Madalla, kamar yadda na gabatar, insha Allahu za mu tattauna da shahararren malamin addinin musuluncin nan Masussuka, wanda kai tsaye muna tare da shi akan layi yau. Za mu tattauna ne akan abin da ya shafi alaƙar tarbiyya da kuma aikata laifuffuka, musamman ma laifin fyaɗe. Duk da cewa mun gani yawan za ga masu aikata fyaɗen ma sai ka ga mutum dattijo ne, ko mu ce ba za mu ce dattijo ba, sai dai tsoho su suke aikata, ba wai duka ba, wasu ma za ka ga sun kwana biyu sannan suke aikata wannan abu. Malam, barka da kasancewa tare da tashar 'Yanci.
Yawa, barka da ƙoƙari, Haji Sadiq.
To, barka dai. To, kamar yadda muka yi alkawarin tattauna akan wannan maudu'i, muka ga kuma kai ne mutumin da ya dace mu gayyato, duba da cewa kana da wato ƙwarewa akan abin da ya shafi ilimi na tarbiyya da kuma wato ilimi na sanin abubuwan da suke gudana a halin yanzu. Na farko dai bari mu fara da kwatanta ko kuma mu fara da menene ma tarbiyya.
Gaskiya ne. To, alhamdulillahi rabbil alamin. So, na farko yau 11 ga watan 6 shekara 2020, zan iya ɗaukan maudu'i a matsayin mu ce mashi taya Allah kiyo ya fi Allah na nan. Wato, duk da Hausa ce mai nauyi ba kowa zai iya fahimta ba, wato kamar ya zama Allah ya gina wa mutum tsarin yadda zai yi ga mafita. To sai mutum ya aje wannan tsarin sai ya yi nasa na daban, sai bayan ya samu matsala, sannan kuma sai ya dawo ya ce wannan abun Allah ne ya kawo shi. Wannan yana daga cikin sakaci irin na ɗan adam. Duk abun da aka ce yana da tsari, ko da tsari ne na rayuwa ba ma na addini ba, in har abu yana da tsari, in ka ƙi bin wannan tsarin sai ka samu matsala, to wannan matsalar ka danganta ta ga kanka, kar ka danganta ta da Allah. Domin Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allahi wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasula. Duk mutumin da aka aje ka'ida ya bar ka'ida ya samu matsala, to wannan matsalar shi ya jawo ta, ba wai zai danganta ta ne zuwa ga mahalicci ba. Mu ɗauka kamar yanzu duk wani mai alaƙa da addinin musulunci ya sani cewa ba mai iya kare mutum daga ɓarawo ya masa sata sai Allah. Amma duk da haka ba zai hana ya rufe gidansa ba in zai kwanta, sannan kuma ya rufe motarsa, sannan kuma in ya zo ya samu kuɗi ba zai aje su a gida ba sai ya kai banki ya ɓoye. Duk da ya san Allah ke tsarewa, amma kuma ya bi tsari wanda ya dace tun da Allah ya hana sakaci. Ka ɗauka rashin lafiya bai yiwuwa in ka ji rashin lafiya kai kwanci gida, za ka tafi asibiti a yi maka awo a baka magani, amma kuma ka yadda fa Allah shi ke yaye ciwo, amma kuma dole ka je asibiti. Ka yadda Allah ke kare mutum daga tsautsayi, amma kuma in ka zo tsallaka titi sai ka duba hannunka na dama da na hagu sannan ka tsallaka kwalta. To me zai hana ka tsallaka ka ce to ai Allah ke karewa? Shi yasa muka ce hana taya Allah kiyo ya fi Allah na nan. Kuma dole a matsayinka na magidanci ka tafi neman taro da kobo duk da ka san Allah ne ke badawa. Haka idan kana da buƙatar ilimi, ka san ba wanda zai iya baka ilimi sai Allah, amma dole ka tafi makaranta. Kenan mutum ya aikata abu wanda ba daidai ba, ya ce haka Allah ya nufa bayan ya bar tsari, wannan magana ce ta mushrikai tun zamanin annabawa. Allah ce wa qala allazina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay'in. Wato mushrikai sukan aikata laifi, idan aka yi masu wa'azi sai su ce haka Allah ya nufa, da Allah bai nufa ba da ba za mu aikata ba. Don haka ba daidai ba ne ka ƙi ba yaron ka tarbiya sai bayan ya lalace, kila yayo sata sai a ce a'a haka Allah ya nufa, ya kamata ka yi iyakar ƙoƙarin ka sai in abun ya fi ƙarfin ka wannan sai ka ban ma Allah. To tun da aka bullo kan maganar tarbiyya, wato tarbiyya tana da alaƙa da al'ummomi kashi huɗu. Na farko in aka yi maganar tarbiyya wanda ita ce za ta kai mu har zuwa ga maganar fyaɗe, wato uwaye su ne kaso na farko waɗanda ya zama wajibi su ba wa 'ya'yan da suke haihuwa tarbiyya. So, bayan mutum ya fito daga gida ne za a gangara har zuwa ga hukuma, har a zo kan malamai, su ma mawadata suna da ruwa da tsaki cikin harkokin tarbiyya. Kuma tarbiyya ba za ta samu ba sai waɗannan al'ummomin duka sun haɗa kansu tukunna. Wato, za mu yi magana kan matsaloli waɗanda suna faruwa ne daga ɓangaren iyaye da suke haifuwar yara.
Akwai wanda shi kanshi yana da buƙatar wanda zai tarbiyyantar da shi, amma in kai bincike shi sai ka ji ya ce matan shi uku, 'ya'yan shi 10, wanda shi kanshi yana da buƙatar wanda zai mai tarbiyya tukunna. Don haka kenan wata sa'a ana baro biɗa baya ne. Domin mu mutanen Afirka tabbas mun gauraya tsakanin addini da al'ada da son rai, duka mun haɗe su wuri guda, wata sa'a sai mu kira su da sunan addini. Ciki akwai al'ada, akwai son rai, akwai kuma addinin. Domin za ka iya samun wanda ana bin sa kuɗin makaranta bai biya ba na 'ya'yansa wanda ake tarbiyyantar da su a basu ilimi. Bai biya kuɗin makaranta ba, amma in ya samu kuɗi yana iya zuwa ya ƙaro aure. Idan ka tambaye shi kuma ka ce mashi, a to ai baka biya ma yaranka kuɗin makaranta ba, sai ya ce to ka kawo man ayar da Allah ya hana in ƙara aure, ai mata huɗu Allah ya ce in aura. A lokacin zai tambaye ka aya saboda buƙatar shi ce, amma bai hana cikin kasuwancin ba, cikin kasuwancin shi yana saba alkawari, yakan dan yi ƙarya, yakan yi abubuwan da ba daidai ba, amma ba zai tambayi aya a can ba. Nan kuma tunda buƙatar shi ce sai ce to kawo man ayar da ta hana in ƙara aure. Bayan kuma ya mance kamar yadda Allah ya halatta masa ya aure, to kuma ya wajabta mashi tarbiyya, tarbiyya wajibi ce. To a nan sai ka kalla da yawaita zuri'a da kuma tarbiyyantar da su, a cikin abu biyun nan wane ne wajibi wanda Allah zai bincike ka lahira? Idan kana da iko da zaka iya auren mata huɗu ka haifi ‘ya'ya 100, in har zaka iya tarbiyyantar da su, wannan shari'ar musulunci bata hana ka ba kuma bata taka maka burki ba. Amma ɗa ɗaya talin tal in dai zaka haife shi ya zama baka iya bashi tarbiyya, to kai baka cancanci ka haifi wannan ɗan guda ɗaya ba. Wajibi ne mu kalli cewa mallakan mata da mallakan ‘ya'ya mu kalle su a gurbi ɗaya kamar yadda Allah ya shar'anta mana. Na farko, kafin ka auri mace, duk dokokin aure bai hau kanka ba. Magana kula da ita, shayar da ita, ciyar da ita, yi mata sutura, kula da lafiyarta, wannan bai hau kanka ba sai da aka ɗaura maka aure da ita. Kenan a daidai lokacin ba dama a tuhume ka kan maganar ya akai baka yi mata sutura ba, baka kai ta asibiti ba, sai bayan an ɗaura maka aure. To haka su ma 'ya'ya kafin ka haife su, wajibin tarbiyyantar da su bai hau kanka ba na dole sai bayan ka haife su.
Sai aka haife su kenan.
Kenan a lokacin da ka haife su ka tuna kan ka haife su Allah ba zai a lahira ba zai tambaye ka ya ce meye dalilin baka haifi 'ya'ya adadi kaza ba, dan mi baka auri mata adadi kaza ba. Amma kuma in ka haife su sai an tambaye ka tarbiyyar su ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah ce wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Duk wanda bai da iko ma da zai yi auren, Allah ya ce ya kame tukunna har lokacin da Allah zai wadata shi ya samu damar da zai iya yin auren. Akwai hadisai da dama da ake danganta su zuwa ga annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma maganganun ba su da alaka da annabi Muhammad. Akwai hadisi da ake cewa ja'a rajulun, wani mutum ya zo ilan nabi sallallahu alaihi wasallam ga annabi, faqala, sai ya gaya wa annabi inni faqirun, yace ni talauci ya man yawa. Wai sai annabi ya ce mashi, faqala, sai ya ce mashi tazawwaj, je ka ƙara aure. Sai ya ƙara aure, sun maja a bada zalik, sannan bayan haka sai ya zo ya ce faqala inni faqirun, ya ce talaucin nan fa ƙaruwa yayi. Sai ya ce duk da haka dai ka ƙara yin aure. Da haka sai da ya kai mata huɗu. To, dalilin wannan hadisin sai ka ji har yanzu mutane na bada fatawa cewa wai in talauci yayi ma yawa to ƙaro aure. Shi yasa sai ka ga mutum yana sai da kwakwa amma matan shi uku kowace da gidanta. Kuma tun da asuba zai fita ya te nema, bai samu zaman da zai tarbiyantar da su ba, kuma bai samu ikon kai su makarantar da za a tarbiyantar da su ba.
To Malam Yaya, kamar yadda muka masu sauraro za su so su fahimta, domin mun fara ko kuma mun ji ƙwarai da gaske akan irin nauyi da za a iya cewa ya rataya akan iyaye tarbiyya.
Na'am. Na'am.
A ta ya za a iya alakanta shi wannan ƙarancin tarbiyyan da kuma aikata laifuffuka da suka shafi matsalan fyaɗe da kuma rashin tsaro da sauransu?
Wato inda za a alakanta su, muna so mu zo kan inda za a alakanta su. Domin shi kan shi fyaɗen yanzu idan ka kasa 80 cikin 100 yaran da ba su samu tarbiyyar ba ne su ne waɗanda ake yi ma wannan fyaɗen, domin ba su samun cikakkar kulawa. Ƙarshe za ka ga sun tafi talla ne, a wajen tallace-tallace za su yi dare ko kuma da ranar ma a yaudare su da wannan abu da suke saidawa, a zalunce su, a yi masu wannan fyaɗen. Don haka mukan so mu gangara har zuwa kan abubuwan da za su iya magance mana wannan matsalar ta fyaɗe da matsalar tsaro da ake fama da ita, domin dukkan abun yana da alaƙa da tarbiyya ne. Domin dukkanin al'umma in ka kalle su ba a yi ruwansu daga sama ba, sun fito ne daga cikin gidaje. To idan za su samu cikakkar tarbiyya daga gidajen da suka fito, domin hatta da makarantu da masallatan juma'a da ake yin huɗuba ba su ga 'ya'yan nan ba sai bayan an haife su sun yi wayo sun fito daga gidaje, sannan aka fara ganin su a masallaci ko a makaranta ko a wani wuraren da za a ba su tarbiyya. Kuma idan suka gama hudda rayuwar nan gida suke komawa, kenan akwai buƙatar tarbiyyar ta samu daga cikin gidaje kafin a fito waje. Ina fata an fahimci inda muka sa gaba.
Sosai.
Yawwa. Sannan sai mu kalla, wato akwai hadisi cikin Sahihul Bukhari, wato hadisi na 5357 da kuma hadisi cikin Muslim na 1466, cewa wai tazawwajul wadudal wulud fa inni mukasiru bikum yawmal qiyama, cewa ku yawaita aure kuma ku tara ‘ya'ya sosai, saboda ni Annabi Muhammad zan yi alfahari da ku ranar tashin alkiyama. To ya kamata mu kalli magana, mu kalli kuma tsarin da Annabi Muhammad ya kawo mana. Shin Annabi zai yi alfahari ne da ‘ya'yan da ake haihuwa ‘yan ƙwaya, ko zai yi alfahari ne da ‘yan sholi ko ‘yan kidnapping ko ‘yan fashi da makami ko da jahilai?
Masu tarbiyya zai.
Kana ganin cewa za ka iya ganin mutum yana alfahari cewa ‘ya'yan shi 10 kuma bai ba su tarbiyya ba, in za a dunkule ɗan nan 10 duka bai kai ɗa ɗaya na kirki ba. Kenan akwai buƙatar ya zamto mu kalli tarbiyya kafin kowane abu.
Akwai ma wanda yake zaka ga yana baya so ma a ce ɗan shi ne saboda irin ayyukan alfasha da yake aikata shi yaron.
Gaskiya ne, ai shi yasa aka ce wato wa min zurriyatina qurrata a'yunin, akwai buƙatar ɗan da ka haifa ma ya zama kana alfahari da shi, ka ce wannan yaron ni na haife shi. Sannan kuma wani abun da yake alfahari da shi cewa ai ina da ikon da zan ciyar ko zuri'a nawa gare ni. Ai tarbiyyar ya kamata ka rinjayar akan zancen cewa kana iya ciyarwa. Amma yanzu an rinjayar da ciyarwa, yanzu in ma ko da mace za ta yo yaji ta dawo gidansu, tambayar da za a yi mata, kin rasa ci, kin rasa sha? Da ta ce bata rasa ci ba ta rasa sha ba, sai a ce to ba mu son shegantaka, koma ɗakin mijinki. To ya zan kuma rayuwa iya abin da ake tunawa abinci ne kaɗai ba tarbiyya ba, wannan rayuwa ce irin ta dabbobi. Domin su ne Allah ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama takulul an'amu wan naru masawal lahum. To jingina rayuwa zuwa ga irin wannan shi ya kai mu ga shi kan shi maganar da muke matsalar fyaɗe, domin na ji daga cikin hukumomi suna magana cewa ba a samu wata wato wani hukunci mai alaƙa da shi fyaɗe ɗin nan kai tsaye a tsarin su ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala tuni ya ba da hukunci dangane da abin da ya shafi fyaɗe, amma ina son mu kalli ya za mu yi mu magance shi, don ba mu fata a yi ma kowa hukuncin. Abin da muka fi so shine ya za a yi a magance matsalai. To ina son a ƙarshen closing shine za mu yi magana to hanyoyin da za a bi a magance waɗannan matsalolin. Yawwa, ina fata an
Yanzu ƙwarai da gaske. Yanzu idan muka duba dai a daidai lokacin da ka yi magana akan wato hanyoyi da suke sa ana haddasa fyaɗe, abubuwan da suke fara bayyana mana irin musamman abin da ya shafi a barin yara zuwa tallace-tallace da sauransu.
Haka.
Ko za ka mana ƙarin bayani, don na ka ɗan ɗauki wajen ne kuma baka yi ba, akan ƙarin abubuwan da za a iya cewa za su iya jan hankali har a kai ga yin wa mace fyaɗe a wannan lokaci.
Wato abubuwan da za su iya jan hankali shine a lokacin da ya zama mata an kallafa masu cewa mutum ya kamata ya tuno duk wahalhalun da ya na nema na duniya tun yana yaro kafin ya auri uwarta.
To, amma sai yake ganin yanzu wannan yarinyar da ya haifa ita ce za ta iya magance mashi talauci, ita za ta nemo taro da kobo ta kawo ta ci da uwarta, alhali kuma kai Allah ya ɗora ma wannan aiki. So, a lokacin da yarinya ta fita babu komi hannunta, bata da wani lasi da za a yi mata magana, amma da ta ɗauki wani abu na saidawa, kila ta ɗauko kwai ko goro ko wani abu mai kama da haka. To, kowane mutum ya samu lasi da zai yi mata magana, domin zai yi magana da sunan wannan abun da take saidawa. Don haka a ta wannan hanyar ya samu yadda zai yi magana da ita har zuwa ya yaudare ta zuwa ga faɗawa wannan mugun haɗarin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai kasancewa uwaye ya zama ba su san inda 'ya'yansu suke gudanar da rayuwa ba. Kana iya shigowa gida ka tambaye iyakka, uwar ta ce to ita ma bata san inda ta tafi ba. To wajibi ne ya zamto akwai kulawa. Kai namiji ba mazauni ba ne, to ya kamata ya zama ita uwa da take zaune tare da 'ya'yan nan ya zama duk inda ɗa zai fita tana da masaniya kan yaron nan, wuri kaza ya tafi, sannan kuma ga lokacin da zai dawo. Matukar za a bar yara su ne suke hukunta kansu, su tafi inda suka ga dama, su tafi talla, su tafi kuma yawon kansu, to kowace irin matsala za a iya fuskanta akan wannan. Kuma dangane da irin wannan abun in ya faru, kamar yadda ake cewa hukuncinsa wato kamar babu shi a constitution, duk da ba ɓangaren mu ba ne, amma na ji suna faɗa. To kamar yadda addinin musulunci ya ba da hukuncin, duk da ƙasar mu wato ƙasa ce da ta tattara musulmai da kiristoci da ma waɗanda ba su da addini. To amma hukuncin da Allah ya ba da kan faɗe ya yi daidai da ra'ayin kowaɗanne irin al'umma, domin abin da suke nema shine ya za a yi a bar shi, ya za a yi a rabu da shi fyaɗen. To wannan hukuncin da Allah ya ba da kuwa zai iya magance matsalar a rabu da ita. Domin shi kan shi fyaɗen ya kasu kashi huɗu ne. Yawwa, na farko shine akwai wadda za a yi mata fyaɗe, sannan kuma ƙarama ce, an yaudare ta ta har ta zo ta yadda, amma kuma tana da ƙanƙantar da hukunci bai hau kanta ba ita. Dalilin ƙanƙantar ta aka yaudare ta kuma aka yi abun da amincewarta. To wannan shi hukunci ya hau ne kan shi wannan wanda ya yaudare ta, ita babu wani hukunci da ya hau kanta. Ɗaya kenan. Akwai kuma wadda an yaudare ta, ta dawo ta yadda da amincewarta aka yi, amma kuma babba ce ta kai baliga. To wannan duk da cewa yaudarar ta aka yi ta yadda, to hukunci ya hau kansu su duka guda biyu tun da amincewa ta yi. Wannan addinin musulunci. Akwai kuma wadda tilasta mata aka yi da tsiya, in ma ƙarama ce in ma babba, to wannan in dai akwai tilasci, to wannan ko babba ce ko ƙarama hukuncin ya hau kan wanda ya tilasta tan kawai. Ƙarƙashin inda Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. So sannan kuma akwai wanda zai yi fyaɗen, bayan fyaɗen kuma ya haɗa da kashe wadda ya yi ma fyaɗe don tsoron hukuncin da zai biyo baya. Muna tare?
Muna ƙwarai.
Yawwa.
Da cewa ina ganin akwai a talla da muke da shi a daidai wannan lokaci.
To, bismillah.
Ko za mu alabashi don muka dawo sai mu karasa zuwa ga na hudun. Yanzu mun ji abubuwa guda, ko mu ce kashi kashi abubuwan har guda uku kenan.
Na'am.
To za mu ɗauki saƙon mu insha Allah sai mu daura daga
To, bismillah.
A kafin mu tafi muna tattauna ne akan abin da ya shafi tarbiyya da kuma alaƙan aikata laifuka, musamman ma abin da ya shafi fyaɗe, inda muka gayyato muku shahararren malamin nan wato Malam Yahaya Masussuka. Malam, barkanmu da dawowa.
Yawwa, alhamdulillah.
To kamar yadda kafin mu tafi ka fara lissafo mana ƙa'idoji da kuma wurare da ko mu ce ba ƙa'idoji ba, yanda fyaɗe ya karkasu.
Na'am. Lallai yawwa, ya kasu ne kashi huɗu. Kamar yadda muka kawo na ɗaya da na biyu, muna kan na uku kuka tafi talla. To, na farkon su don mai sauraro ya ƙara fahimta shine akwai wadda an yi mata dabara ne ta yadda kuma ƙarama ce bata zama baliga ba, wannan babu hukunci a kanta ita, sai a kan shi shi. Akwai wadda kuma an mata dabara ne ta amince da amince wata, amma kuma ta girma ta zama baliga, wannan hukunci ya hausu su duka. Akwai wanda kuma tilasta mata aka yi ta yadda, to wannan in ƙarama ce in ma babba ce, in dai tilastawa ne ala tilas, To wannan hukunci ya hau kan shi shi amma bai hau kanta ba. So na huɗu, akwai wanda kuma zai yi fyaɗen kuma ya zo ya kashe wadda ya fyaɗen da ita don tsoron kada asirin shi ya tono. Wannan shine hukunci ya hau kansa kai tsaye, kuma hukuncin ma har na kisa a addinin Musulunci, domin annan nafsa bin nafsi, ya yi kisa ne, don haka dole za a kashe shi a addinin Musulunci. Idan kuma fyaɗen ya yi ba tare da kisa ba, wannan bulali ne guda 100, kuma Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, wato ana so a gayyaci gangami na al'umma a lokacin da za a yi mashi don abun ya zama wa'azi wurin kowa, a yi taro, a samu mahaɗa ta jama'a, mai yiwuwa ko ƙofar sarki ko wani stadium ko wani wuri, a haɗu ana sanarwa cewa wane da ya kaza gashi an zo za a hukunta shi. To duk wanda ya ga wannan abun shi ma zai ji tsoron ya aikata irin wannan don kai irin wannan bala'in ya same shi. So, amma babban abun da yake zama muhimmi kafin a je kan hukunci shine kowane magidanci ya ɗauka kowace ɗiya ɗiyar shi ce, kowane ɗa ɗansa ne. Idan ka ɗauki ‘'ya'ya ‘ya'yanka ne, yanda ba za ka so a yi ma ɗanka ba, to kai ma kada kai fata ka yi ma ɗan wani. Wannan shine farkon abin da ake nema wurin ɗan adam. Domin duk abin da za a yi ma mutum na azabtarwa, idan ba a bashi tarbiyya ya tashi da takawa da tunanin abin da zai aikata na ba daidai ba, to wannan ba zai iya hana shi aikata laifi ba. Ana zuwa wurin halbe ɓarawo, a filin halbe ɓarawon kuma a yi sata a wurin. Don haka kenan tun farko idan mutum ya samu cikakkar tarbiyya, ya ɗauka kowane ɗaɗansa ne, to wannan abin shine zai kore matsalai baki ɗaya. Amma duk hukuncin da za a yi wa ɗan adam, to wannan hukuncin yana jawo tabbas 90% wasu su bari. Amma tarbiyya tana sa in mutum bai tashi da laifi ba, to dama ba zai ji yana sha'awar laifin ba, balle ma har ya aikata shi. Daga cikin miskiloli na tarbiyya, domin wajibi duk sanda za a yi maganar maganin fyaɗe a yi maganar tarbiyya. Mun magana cewa uwaye suna da ruwa da tsaki, sannan na biyunsu su ne hukuma tana da ruwa da tsaki a ɓangaren tarbiyya. Wato ya zama hukuma tana da cikakken tsari yadda al'umma ke ƙaruwa kullum, to ya zama kuma tsare-tsaren hukuma suna ƙara ƙaruwa.
Na tarbiyya kenan.
Na tarbiyya. Yanda yaran suke ƙara yawa kullum, in ba mu manta ba ai 1 ga watan 1 shekara 2020 aka ce yaran da aka haifa, kamar yadda UNICEF ta ba da sanarwa, an haifi yara 25,685. Kenan tun da yaran nan kullum ƙara ƙaruwa suke, to wajibi kuma kullum tsari ya ƙara ƙaruwa. In ka tada wannan lissafin zaka samu a shekara ana haihuwar yara kenan 9,000 da wani abu. Ko in ce haka ne, 9,000 kenan da wani abu. To, in har al'umma suna ƙaruwa, to wajibi kuma matakan da ake ɗauka su ƙara ƙaruwa. Ta ya za a yi a fidda yara daga halin da suke ciki? Domin su yara a tashin farko su fa ba su da laifi, domin ba su suka samar da kansu ba, samar da su aka yi. To tun da samar da su aka yi, haƙƙi yana kan waɗanda suka samar da su ɗin nan, wajibi ne su tarbiyyantar da su kuma su samar masu abun yi, domin su kansu iyayen da suke haifuwar yara, alaƙar su da talauci da rishin abun yi yana hana wasu zanna su tarbiyyantar da 'ya'yan. Idan har muna son dukkan matsaloli na tarbiyya ta samu, to wajibi kuma sai an kawo tsare-tsare su ma waɗanda za su iya magancewa al'umma yadda za su riƙa rayuwa tare da yaran. Domin idan ka haifi yara baka zanna tare da yaran ba, kuma baka da halin da zaka ba da su a ilimantar da su, to dole ne kullum a wayi gari cikin matsala ta tarbiyya. Sannan sai malamai suna da ruwa da tsaki, suna da abun cewa wajen ya za su yi su ba da tarbiyya. Kamar yanzu irin wannan matsalar fyaɗe da ta taso. Ya kamata malamai na kowane ɓangare su sa baki. Muna da ƙungiyoyi da dama na malamai, to ya kamata kowaɗanne malamai su sa baki, sannan su ma ɓangaren kiristoci fastocinsu su sa baki, domin al'umman Najeriya 80% duka suna ƙarƙashin kulawar wasu malamai ne. In baka ɓangaren ƙungiya kaza, kana ɓangaren ƙungiya kaza. To idan wani ya riga yin magana, to na wata ƙungiyar ya ga dama ya ƙi yin magana don kai ya ga kamar ya goyi bayan wancan. To idan aka zo ana magana gyaran al'umma, Kowa aje ɓangaranci yake yi ya dawo kan mene ne ya kamata ya amfani al'umma, nan ya kamata a yi matsaya.
Na'am, to akwai bari mu ɗan taɓo da yake na ga lokacin da yau yana ɗan ƙara ja. Bari mu taɓo ɓangaren dai abin da ya shafi ƙananan yara.
Na'am. Na'am.
Cikin kwanakin nan zaka ga a baya da kuma 'yan kwanakin nan zaka ga wannan fyaɗe har ƙananan yara, aƙalla ma wani lokaci ma da baya da muka gani har jarirai.
Na'am.
Ba kuma ba su san ma me aka musu ba, har jarirai waɗanda ma za ga wasu ba su ma shekara 1 ba. Ta ya za a yi a su iyayen irin waɗannan yara su kare 'ya'yan nasu da waɗanda suke jarirai ne ba su san me suke yi ba, da kuma waɗanda suka ɗan fara tasawa?
Gaskiya ne.
Ta ya za a su kiyaye su kuma kare irin waɗannan yara da ba su san inda ma ke musu ciwo ba ko kuma ba su san me ma wannan abun ba?
Gaskiya ne. Wato na farko bayan kare yara akwai kuma samun gyaruwar su masu yin fyaɗen. Kamar yadda muka ce shi yaro ƙarami bai kai matsayin ya laifi ba, bai ma san me ake nufi ba. Akwai wanda za a iya mata fyaɗen ba ta san ma me ake nufi da shi kan shi fyaɗen ba. Don haka kenan uwayen da suka haife su wajibi ne ya zama sun ba su cikakkar kulawa, hatta yarinyar da za ta fita, in ma fita za a yi da ita, a gane wadda za ta tafi da ita ɗin nan, itan tana da cikakken wayan da za ta iya ba da kulawa. Ƙarshe za a iya haɗa yarinya ƙarama da ita ma yarinya ƙarama wadda ita ma bata san yadda za ta yi ta kare kanta ba, balle har ta kare wani. Tunda abun ya riga har ya zama bala'i irin wannan, wajibi ne idan yara ƙanana za su tafi wani wuri ya zamto akwai wani wakili wanda shi ya san abin da yake, ya san wace irin kulawa zai ba su, ba za su faɗa irin wannan mugun hali da ake tsoro ba.
To yanzu misali akwai manya wanda za a ga cewa su kansu suna yin, kamar ka fara faɗa ma baya, suna yin abubuwa da zai iya sa a yi musu fyaɗen, misali ɓangaren ta. Bari mu tsallake wajen mu koma ga su kansu mata a waɗanda zai zama kamar za ka ga kila shigansu ko wani abu kamar yadda wasu suke zargi yana iya jawo a musu fyaɗen.
Eh, wannan gaskiya ne. Na farko, kamar yadda dama addinin musulunci ya mana tanadi na maganar suturta jiki, domin akwai abun da su kansu matan za su iya jawo ma kansu wannan fitine, shine yanayin shigar da suke yi da irin adon da suke yi. Hatta shi adon Allah ya yi maganan ado, amma sai ya magana idan mace unguwa za ta ci, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Sai Allah ya faɗi muharramai. Allah ya ce waɗannan su ne kaɗai za su iya ganin adonki ko da kin yi ado. To amma yanzu kamar su a wajen mata ya ma zama wani burgewa ne a yi ɗinki da zai iya hidda shaf, har ma a ɗan tsaga wani wuri a fita ana yin rangwada, sai a ga wannan abun burgewa ne. To yauwa, a fesa wannan.
Fesa turare.
To ba a san cewa kuma wannan abun zai iya maki salar abubuwa guda biyu. Na farko, bayan fyaɗen yana iya maki salar rayuwarki.
Ta yaya?
Yauwa, akwai wanda zai zo da niyya biyu ne kawai. Na farko zai zo da wannan niyya ta cewa fashin, kamar yadda ake yin fashin kuɗi, zai iya yin fashin fyaɗe ɗin shi kanshi. Akwai waɗanda suke shigowa gari a zamanin ta'addancin nan da ake yi. Idan suka zo wannan fashi, sai kaga sun ɗebi mata daga cikin garin nan sun fita da su. Sun riƙe su a matsayin garkuwa. To bayan garkuwar da za su yi da su kuma za su ci gaba da fasadi da su. Don haka wannan shigar taki za ta iya jawo maki wannan matsalai. Don haka kenan wajibi ne su kansu mata su kiyaye da irin shiga da za su riƙa yi, domin abin da ke jawo fyaɗen dama ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne. Dole kowanne abu a kalle shi, a kalli mai yin fyaɗen, a kalli kuma wadda ake yi ma fyaɗe ɗin. Ina fata an gane.
Eh, akwai kuma waɗanda za ka ga kamar matan suke ganin cewa idan ba sa kwalliya kuma ba sa fita, ta ya za a yi samu miji?
Na. So, ai kaga ita fitai Allah ya ba da tsarinta. Kamar yadda Allah ya magana cewa in wahaban nafsa halin nabi in aradan nabiyu, kenan dole aure sai ya zama ana son ki kina so, kuma sai kin gani sai an ganki, kamar yadda Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kenan dole akwai ganin juna har a gamsu da juna sannan a zo a yi aure. To amma ganin juna ba ya nuna mace ta fidda shaf shaf ɗinta Ta sa tsagaggun kaya, ta sa kaya masu fidda ko ina nata, wannan ba shi ya nuna cewa sai ta yi haka ta yi aure ba. Hasali ma kintsa kan nata, ta sa hijabi, ta kintsa kanta, wannan shi zai sa mutumin mutunci ya ganta ya gane cewa wannan 'yar mutunci ce, don haka mutumin mutunci shine zai zo wurinta. Kuma ko da auren take so, a lokacin da ta yi irin waccan shigai, to ta sani irin mai buƙatar wannan shigar lalatacce shine zai zo wurinta, mutumin kirki ba zai taɓa sauraren ta ba. Kamar yadda Allah ce al-khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Kenan a lokacin da kika yi muguwar shiga, to lalatacce shi zai zo wurinki. Lokacin kuma da kika mutunta kanki, to mai son mutunci kuma shi zai zo wurinki. Ka ɗauka ko kaya da ake saidawa yanzu, ai akwai mai kayan da zai sa kayan shi a cikin sef ya sa a gilas, ko nama ake saidawa, wanda ya sa shi cikin gilas ya tare ya hana kuda ya taɓa, ya sha bamban da wanda ya je bakin titi ya hiddo naman a fili, kuda na bi, wannan ya zo ya taɓa ya wuce bai saya ba, wancan ma ya zo ya taɓa, sannan wannan ya ce a yanka man kaza. Mutuncin su ba ɗaya ba ne ai. Da haka kenan wadda ta mutunta kanta, ta darata kanta, kuma kullun ɗan adam yana son abun da aka ɓoye, yana so ya ga ɓoye wannan da aka yi, meye aka ɓoye ne. Yana da kyau wannan abun mu san shi. Idan kika mutunta kanki, to wannan mutunta kan naki shi zai sa mutumin mutunci ya neme ki.
To malam, gashi yanzu dai ana ta cece kuce akan abin da ya shafi wani abu na fyaɗe. Wani irin shawarwari kake ganin cewa da za a yi haɗa abin da ya shafi hukumomi, iyaye da su kansu yaran da waɗanda suka san me suke, musamman mata, za su yi wajen shawo kan irin wannan matsala da kuma fara kare haka nan gaba?
Yawwa.
Da lokaci ya ɗan ja.
Yawwa, to wannan haɗin kai ne na al'ummomin nan da na lissafa kashi, wato kashi huɗu, idan waɗannan al'ummomin suka haɗa kansu. Na farko uwaye suka haɗa kansu tare da hukuma da malamai, har mawadata za su iya sa hannu a cikin wannan abubuwan, shine gyara tarbiyya shi zai magance matsalar fyaɗe. Idan tarbiyya ta gyaru, mutuna daga cikin gida, na ce kowane ɗa yana fitowa, to sai mu kalli Alƙur'ani abin da ya karantar da mu. Luqman shi ya zaunar da ɗansa a cikin gida yake masa tarbiyya, wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Kenan kowaɗanne al'umma idan suka ba su tasu gudunmuwa, iyaye suka ba da tasu, shine na tarbiyyantar da 'ya'ya tun daga cikin gida, wannan zai taimaka wajen magance wannan matsala. Sannan su kuma hukuma wajibi ne a duk lokacin da za a yi doka kan abu, a tsara cewa wannan abun ya zama doka, to ya zamto ba wani mutum da za a iya tsallakewa, ba wane a ce wane shi tun da yana da wane ba za a hukunta shi ba. Shi zai sa za a kama mai fyaɗen yau, jibi kuma ka haɗu da shi an sako shi, ba a yi masa komai ba. Saboda haka in wani na jin tsoron yi, to zai fasa wannan tsoron tunda ya gane wane ba a hukunta shi ba. Sannan su kuma malamai wajibi ne su tashi tsaye, kamar yadda na ce idan ka ga mutum 100 to 80 suna ƙarƙashin malamai ne. Malaman nan kuma imma na ɓangaren musulunci imma na kiristoci. Saboda haka su malaman su fito su kuma su ci gaba da wayar da kan jama'a, kuma suna jawo mutane kunne suna masu nuni. Wannan zai iya taimakawa wajen abin da ya shafi fyaɗen nan. Sannan sai kuma nusar da uwaye cewa kada su ɗauka 'ya'yansu ƙanana su za su riƙa turawa su nemo masu taro da kwabo. Domin duk waɗanda zaka kama yanzu a social media kaga ana hira da su, da an yi magana sai ka ji ta ce ko daga wurin talla ko daga wurin kaza, zaka ji dai abu ne wanda akwai sakaci wanda uwayen su ma suka ba da har hakan ta faru. Muna tare?
Na'am.
To wannan shine hanyoyi da nake ganin idan an bi su, iyaye suka ba da gudunmuwa, malamai suka ba da gudunmuwa, hukuma ta ba da gudunmuwa wurin hukunta waɗanda suke irin wannan laifin, sannan su kansu mawadata kamar yadda na ce su ma suna da ruwa da tsaki da za su ba da a ɓangaren abin da ya shafi wannan matsalar. Gudunmuwar da za su iya badawa ita ce, tun da ɗungurum tarbiyya za ta iya magance wannan matsalai, kenan idan suka ware iya 'ya'yansu kaɗai a matsayinsu na mawadata, ya zamto in ma makaranta ce in meye sun ware iyakan nasu, kas su mance su ma nasu in sun fito daga gidaje fa za su yi musharaka su yi mu'amala da sauran al'ummar gari. Don haka ko da wani kam ne za a buga na wayar da kai, to kar su ware iya 'ya'yansu su ce su za su wayar da kai.
A tattaro hatta 'ya'yan talakawa, a taimake su, a yi masu nuni, su da kila wasu marayu ne ba su da ma waɗanda za su zannar da su su taimake su. To idan aka samar da wurare na wayar da kai, to wannan abin zai iya taimakawa ya magance wannan matsalai. Muna tare?
Misali ga na akwai mutane waɗanda za su ga wani kuma ɗan uwa ne ma zai shiga gida, wani irin kulawa a iyaye za su riƙa badawa musamman akan yadda ‘ya'yansu za su yi alaƙa da wasu da suke yawan zuwa gidan, ko ‘yan uwa ne ko ‘yan aiki ne ko kuma wani makamancin haka, domin abin ya fi faruwa haka.
Gaskiya ne.
Za ga mutum yana zuwa yana tarayya da ya da ya dinga wasa da ita, mata ta mata ta zo wasu abubuwa haka. Ta ya za a iyaye kuma su mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan, don mun sha gani yana faruwa kuma ya zo wanda yake cikin gida ya fi kusanta da maya.
Wato kamar yadda da yake muna magana kan abin da ke da alaka da magance wannan matsalai da kuma irin tsarin da Allah ya ba da. Da za a bi irin tsari da Allah ya ba da shi kan shi ɓangaren shiga gida ɗin. Hatta shiga gida Allah ya ba da nizami da tsari irin yadda ake shiga gida. Na farko akwai wanda dangantaka ce kawai haka da kai da shi, idan ya zo baka ma bashi dama ya shiga cikin gida ba, to in ya tafi zai ci gaba da hushi da kai, zai ɗauka baka yadda da shi ba, ko kuma kana mashi wani zargi daban. Alhali kuma yayun ‘ya'yan ma yayu, wato yaran da suka girmama, ko da ‘ya'yanka ne kai ka haife su, to Allah ya ba da tsari na lokacin da za su riƙa shiga ƙurya har zuwa cikin gida. So, amma abin da ke sa tsarin duk da Allah ya ba da tsarin yake ƙin yiwuwa, wata sa'a yana da alaƙa da irin al'adarmu da rayuwarmu da kuma irin wadatarmu. Za ka samu wani da ka wuce gate na farko to ka shiga cikin gidan shi kawai. Don haka gidan bai da wani shamaki, da ka wuce zauren farko to shikenan har ka shiga cikin gida. So idan mutum ya tsinci kanshi a irin wannan hali cewa gidan shi bai da part part inda zai iya ware ga inda zuri'a shi ga inda matan shi, to wajibi ne ya zamto shigowa cikin gidansa ya ba da tsari, domin ko da wancan zai ce ka masa laifi baka ba shi dama ya riƙa shigowa gidanka a kowane lokaci ba, to gara ya zarge ka da ka mashi wannan laifin da wata matsala ta faru a cikin gidanka. Don haka ya zama gidan mutum yana da doka, yana da tsari. Idan ɗan aiki ne kowaye zai shigo gidanka, to kana da tsari, ba haka kawai sadda ya ga dama zai shigo cikin gidanka ba. Kuma tunda abin ya zama gobarar daji, wajibi ka zaunar da matarka, iyalinka, in ɗaya ce in biyu, ka yi masu nunin cewa to dukkan yaran nan ya zamto idanunku na kansu a kowane lokaci, kin san inda suke, in sun tafi makaranta an san da wa aka haɗa su, in za su dawo daga makaranta an san wa zai je ya taho da su. Wajibi a ba da kulawa tunda abun zai iya faruwa a kowane lokaci a sadda baka tsammani. Gaskiya.
To yanzu a ƙarshe menene shawaran ka idan muka haɗa gaba ɗaya a taƙaice na abubuwan da muka tattauna, abin da ya shafi iyaye, gwamnatoci da kuma su kansu masu aikata wannan laifi? Wani shawara za ka ba su a taƙaice saboda lokacin da aka ɗiba mashirin ma ya zo?
Yawwa, wato shawarin da zan ba da shine mu duka, wato a ɗauko tsoron Allah da ikhlasi a sa cikin zuciya, ka ɗauka cewa duk wadda za ka ɓata ɗiyar wani ce, ƙanwar wani ce, ko yayan wani, ko uwar wani, domin har yanzu abin yana faruwa har ga tsofaffi ake zuwa a yi ma irin wannan mugu.